Kwanaki can farko-farkon azumi mun ansa fatawa dangane da abin da ya shafi matsalar rubutun sha. Muka ce malamai sun yi maganganu guda biyu, to kuma kuka yi ta yawo da maganganu, dama cewa ne bara a ƙyale sai kowa ya kammala nashi. To ina jin har kura dai ta lafa gaba ɗaya, wanda zai ce ya gama cewa. Abin da kawai zan yi, zan karanto mana tun wancan lokacin na faɗa mana cewa fatawa ce guda biyu malamai suke da ita. Littafin da ke hannuna littafin fatawa ne na kwamitin ansa fatawa na manyan malamai na ƙasar Saudiya. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, akwai Sheikh Abdulrazak Afifi, akwai Abdullah ibn Gudayyan, akwai kuma Abdullah ibn Qu'ud. Suka ce wa amma kitabatu suratin aw ayatin min alqur'ani fi lawhin aw tabaqin aw qirtasin wa ghasluhu bima'in aw za'faran wa ghayruhuma wa shurbu tilka al-ghasalati raja'a al-barakati aw istifadati ilmin aw kasbi malin aw sihhatin wa afiyatin wa nahwi dhalik. Suka ce wato rubuta waɗansu sura na alqur'ani ko waɗansu ayoyi a cikin allo, ko a rubuta a jikin wani kasko, ko a rubuta jikin takarda, sannan a zo a wanke da ruwa ko a wanke da za'afaran, tare da shan abin da aka wanke din da fatan samun albarka ko samun ilimi ko harda ko samun dukiya, aw sihhatin ko neman lafiya, wa nahu zalik da makamancin haka. Falam yathbut anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam annahu fa'alahu li nafsihi aw ghairihi. Bai tabbata ba cewa annabi yayi wa kansa wannan ko yayi wa wani wannan din. Wato shi bai taɓa yi ya sha ba, bai kuma taɓa rubutawa ya ba wani ya sha ba. Wala annahu azina fihi li ahadin min ashabihi aw rakhasa fihi li ummatihi ma wujudi dawa'i allati tad'u ila zalik. Suka ce sannan kuma bai yi izini da yin hakan ba ga wani cikin sahabbansa, bai bayar da rangwame ga yin haka din ba ga wani cikin al'ummarsa, ma'a wujudi dawa'i allati tad'u ila zalik, tare da samun dalilan da ya kamata a ce an yi hakan amma ba yi ba. Domin rashin lafiya yadda mu muke yin ta yanzu a can ma an yi ta a da. ولم يثبت في أثر صحيح فيما علمنا عن أحد من الصحابة رضي الله عنهم أنه فعل ذلك. Suka ce bai zo ba cikin wata magana ingantacciya dangane da sahabbai wajen hukuncin, wajen wannan ingancin haka din, fi ma alimna, a cikin iyakacin sanin mu. Haka malamai suke ko don lokaci suka ba da fatawa sai su ce a iyakacin ilimin su, a iyakacin sanin su. Aw rakhasa fihi, ba mu taba ganin inda wani sahabi ba ya bayar da rangwame cewa ayi hakan. Wa ala hadha, suka ce to bisa ga wannan bayani da ya gabata, fal aula tarkuhu, abu mafi dacewa bari sa. A nan abin da nake so in ce maka, ba su haramta ba. Suka ce fal aula tarkuhu. Akwai abin da yake kuma khilaful aula, khilaful aula kuma la yaqtadi tahrim a ka'idar ilimi. Kishiyar aula baya zama haramci. Suka ce fal aula tarkuhu, mafi dacewa shine mutum ya bar haka. Wa an yastaghni anhu bima sabata fi shari'a, mutum ya wadatu da irin abin da ya tabbata cikin shari'a, min ar-ruqya bil qur'an al-karim wa asma'illahi al-husna wa ma sahha min al-adhkari, wato ya dogara da addu'a ko tofi wanda yake ya tabbata da ayoyin alqur'ani ko da sunayen Allah masu girma ko da abin da ya inganta na zikirai da addu'o'i annabawiyya wanda suka inganta daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'i cikin alqur'ani wanda mutum zai iya karantawa ya roki Allah bukatansa kuma Allah ya ansa masa, ba sai ya bukaci ya wanke ya sha ba, haka suke nufi. Akwai addu'o'i da zikirai waɗanda suka tabbata cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mutum zai iya karanta ya yi tofi da su idan wata buƙatar hakan ta kama, ko zai iya karantawa ya roki Allah da su idan buƙatar hakan ta kama, ba sai ya bukaci ya wanke ya sha ba. Wa nahwiha da makamantansu mimma yu'rafu ma'anahu, amma daga cikin irin addu'o'in da ake gane ma'anansu kenan suna rubuce da larabci. Wala sha'ibatun li shirki fihi, ya zanto babu wata kura ta shirka a cikin duk addu'ar da za a karanta.
Ya zanto cewa babu neman agaji a wurin wani aljani ko a wurin wani mala'ika ko a wurin wani dabba ko a wurin wani dan adam da ake itikadin shi salihin bawa ne. Duk babu wannan, ya zanto Allah kadai aka roka domin biyan buƙata. Wal yatakarrab ila Allah bima shara'a, ya kamata mutum ya nemi kusanci zuwa ga Allah da irin abin da Allah ya shar'anta, raja al-masuba, dan saboda fatan samun lada, wa an yufarrija Allahu kurbatahu, da fatan Allah ya yaye masa bakin cikin da ke damunsa, wa yakshifa gummatahu, ya yaye masa damuwarsa, wa yarzuqahu al-ilma an-nafi', ya arzuta shi ilimi mai amfani. Fa fi zalika al-kifayatu, cikin addu'o'i da suka zo a Qur'ani da hadisi, al-kifayatu akwai gamsarwa da wadatarwa. Wa man istaghna bima shara'a Allah, duk wanda ya wadatu da irin abin da Allah ta bashi, aghnahu Allah amma ya fito, sai Allah ya wadatar da shi daga dukkan abin da yake bashi ba. Wannan ita ce fatawarsu a cikin wannan littafi. Maganar farko din kenan. Magana ta biyu, wannan majmu'ul fatawa ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fatawoyi da aka wa Sheikhul Islam Abul Abbas. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma an haife shi hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 661, ya mutu a shekara ta 728 bayan hijira. An haife shi a garin Harran. Garin Harran wani gari ne da yanzu a geografiyance yana cikin ƙasar Taki. Iyayensa suka yi hijira suka je Dimashka, a can ya rayu tsakanin Dimashka da Misra. Ko babban malami ne tun daga zamaninsa zuwa yau, duk wanda yake bincike kan littattafai na ilimin addinin musulunci ya san ba a samu makamancinsa ba a malaman da suka fito fili suka yi rubutu ko suka yi bayani. Waɗanda suka ɓoye ilimi a ɓoye ba a sani ba, wannan kuma wani abu ne daban. Amma wanda duk suka fito tun daga karnin Shekul Islam zuwa yau, har yanzu ba a samu malami irinsa ba. Kuma makarantarsa ce ɗalibansa ake cin gajiyar su har yanzu a kowane fanni na ilimi. Idan ka zo ɓangaren tarihi, kana buƙatar littattafan Shamsuddin Zahabi akan ɓangaren tarihi da kuma ilmin rijal da ilmin jarh wa ta'dil. Idan ka zo ɓangaren aqida da ɓangaren tafsiri da ɓangaren fiqh da sira, kana buƙatar littattafan Ibn Kathir al-Makki. Tafsiri na Ibn Kathir nan ɗalibi yana cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah, yara ma na ƙasa a lokacin, wanda ba sa can sahun gaba, daga baya baya suke. Haka kuma Ibn al-Qayyim al-Juziyya, haka kuma Ibn Abdul Hadi. Makarantar Ibn Taymiyyah makaranta ce da Allah ya sa mata albarka. Wannan littafi juz'i na 19 kenan, juz'i 35 ne littafin. Wannan na 19 ne magana take ciki. Abin da yake cewa, wa yajuzu an yuktaba lil musabi wa ghairihi min al marda shay'an min kitabillahi wa dhikrihi bil midadi al mubahi wa yughassal wa yusqa. Yace ya halatta ga mutumin da baya da lafiya ko mutumin da aljanu suka shafe shi, a rubuta masa wani abu na littafin Allah, wato wani abu na ayar Alkur'ani kenan, ko a rubuta wani abu da ya ƙunshi zikirin Allah, a rubuta da tawada, tawadan kuma mai tsafta, wato wadda take ba na najisa tare da ita, wa yughassal, a wanke, wa yusqa, a bace sha. Kama nassa ala zalika Ahmad wa ghayruhu, kamar da Imam Ahmad bin Hanbali ya ba da fatawa akan haka. Imam Ahmad bin Hanbali kuma shine ake masa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Ash-Shaybani Al-Marwazi thumma Al-Baghdadi. قال عبد الله بن احمد، عبد الله بن gidan Imam Ahmad bin Hanbal ke cewa, qara'atu ala abi قال حدثنا يعلى بن عبيد قال حدثنا سفيان عن محمد بن ابي ليلى عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. Wannan sanadi zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Qala, shi Abdullahi dan Abbas ce, idza asura ala almar'ati wiladatuha, idan mace ta samu tangarda wajen haihuwa, wato tana da juna biyu ta zo haihuwa, naƙuda ta yi mata wahala, falli yukutab, to a rubuta bismillahi la ilaha illallah alhalimu alkarimu subhan rabbika rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. قال يتي يكتب في إناء نظيف فيسقى.
Rubuta a wanke a takar a koko mai kyau mai tsafta a bata ta sha. Wa zada fihi Waki fatusqa wa yunḍah ma duna surratiha. Waki ya ƙara bayani daga ruwayan Abdullah da Abbas, ya ce idan aka bata rabi ta sha, rago wanda ya rage kuma sai a yi yafa a jikinta, ita mai juna biyu din. Qala Abdullahi, Abdullahi dan gidan Ahmad bin Hanbal ya ce ra'aitu abi yaktubu lil mar'ati fi jamin aw shay'in nadhif. Na taba ganin mahaifina ya rubuta wannan da kansa, wato shine Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake shi Imam Ahmad ɗalibin Imam Shafi'i ne, Shafi'i kuma ɗalibin Imam Malik ibn Anas. Imam Ahmad shine shugaban mazhabar Hanbaliya, shine mai littafin Musnad al-Imam Ahmad, wanda ya tara hadisan Annabi sama da 40,000 a cikin sa. To saboda haka wannan shine fatawar Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya ruwaito cikin abin nan dinsa, kuma ya ba da fatawa da ita, kuma ya aiki da ita. Zan sai ce na ga ina yana yi. To dan haka shine muka ce maganganu guda biyu ne. Laifin da ne da nace maganganu guda biyu ne, su mutane so suke a ba su magana ɗaya, a ce wani ya ce ba kyau, a yi shiru a ƙyale. To sai wata rana wani ya leko wannan kuma sai ya kafa ma hujja da shi, sai kai yaya? Ka'idar ilimi, idan an samu maganganu guda uku ko huɗu akan matsala, ka kawo su gaba ɗaya, sai ka rinjayar da wanda zaka rinjayar. In ka tashi rinjayar da wanda zaka rinjayar, ya zanto ba da molanka ba, ba da kawai zuciyarka abin ya maka daɗi ya maka gardi a tunaninka ba, a'a, ka dogara da dalilai na shari'a wanda malamai ke dogara da su wajen istinbati ko wajen kafa hujja. To idan kai haka, sai Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da zaka karanta da abin da zaka karantar da mutane. Amma in ka ce lokacin da zaka yi fatawa kana so ka hararo mutane, abin ya yi musu daɗi ka faɗa ko bai musu daɗi ba, to sai ka halaka kuma ka halakar da su. Saboda haka kaga abin da muke so mu kai gare shi a nan gurin tun lokacin da muka karanto, idan ka ce duk wanda ya rubutun sha ya kafirta ko ya yi kaza, yanzu ka tsora kaulasan akan Abdullahi dan Abbas da Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malaman da suka ba da fatawa da halaccin sa. Idan ka zo dole ka yi bayani, waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta, waɗanda suka ce bai halatta ba ga madogaransu, waɗanda suka ce ya halatta ga madogaransu. Shikenan mutane kuma su ga wanne ne yafi kusa da Qur'ani da hadisi sai su bi. Maganganu guda biyu dai babu yadda za a ce ƙarfin su dai, dole wata tafi wata ƙarfi, ko da bayani ya bayyana gare mu a sarari, ko da bayyana gare mu ba ga sarari. Kuma idan baka karanta abu ba, har kullum kar ka kore abu ka ce babu shi a shari'a haka kawai dan kai baka karanta ba. Ka ce a iyakacin sani na babu, a iyakacin sani na kaza ne. In muka gano abin da ke kishiyar sanin ka, ba za mu tuhumce ka ba, dama can ka riga ka yi togaciya ka ce a iya sanin ka. Amma idan ka ce gaba ɗaya babu, to ko muka samo kuma sai mun tuhumce ka kenan. Shi yasa duk lokacin da mutum zai karantar ya san menene zai faɗa. Shine dalilin da yasa muka hikaito maganganu guda biyu, muka ce waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta ba. Kuma tun lokacin a cikin magana ta na ce mafi kwakwaran abin da za a iya kafa hujja da shi wajen rashin halacci, wajen rashin rubutawa a sha, muka ce saboda manufar Alkur'ani mai girma, Allah ya saukar da shi don ya zanto littafin shari'a, ba dan ya zanto ba abin da za a rubuta a sha, ba dan ya zanto ba abin da za a daura a laya da shi. Ya saukar da shi don ya zama littafi na shari'a, ka yi kaza ka bar kaza, abin da ke ciki umarni da hani. Har muka buga misali da cewa yanzu Allah ya turo mana Qur'ani dan mu yi aiki da shi, abin da ya ce mu yi, abin da ya ce mu bari, sai kawai mu yin wannan, sai mu zo mu rubuta mu shanye. Matsayin mu kamar matsayin mutumin da ya tafi cirani, sai mahaifinsa ya aika masa da takarda cewa an yi ruwan shuka. Ba mun buga wannan misalin ba? Amma duk lokacin aka kasa fahimta. Da takardar ta same shi sai ya ɗauka, sai ce Allah sarki, wannan takardar baba kenan, sai ya rubuta sai ya shanye. Duk bayan kwana biyu ya rubuta ya shanye, saboda biyayya ga mahaifinsa, dan babansa ya aiko masa da takarda. Shi mahaifin me yake so? So yake ka zo tunda an yi ruwan shuka, ka zo ka taya shi sassabe, ka taya shi sharan gona, ku kai taki gona, ku zo ku yi aiki. Kai kuma ka rubuta ka shanye, ko ka rubuta ka daura laya. Muka ce to shine matsayin Ubangiji ce la taqrabu zina, sai ka rubuta ayar sai ka shanye. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun, sai ka rubuta ka shanye. Allah ya tunatar da kai kiyama, ya ce wa nufikha fi suri fa jama'nahum jam'a, sai ka ce wannan maganin samun kwastomomi ne a kasuwa, a rubuta a rataya a ƙofar kanti, kwastomomi za su wai tunda an ce fa jama'nahum jam'a, wai za a taro maka mutane. Ana maganar taron kiyama, kai kana magana a tara ma mutane a ƙofar kantinka.
Wa nufikha fi suri, aka ce an yi busa cikin ƙaho. In an busa cikin ƙaho, me zai faru? Fa jama'nahum jam'a wa aradna jahannam yawma idhil lil kafirin arda. Kai ka rubuta kace shikenan da wannan yasa wal kaidu alayka ma batan mini maganin farin jini, duk kai waɗancan ababai. Saboda haka dai maganganu ne guda biyu, maganganun da waɗanda suke ganin a iya yin amfani da shi da waɗanda suke ganin za a amfani da shi ba. Kuma rubutun sha baya cikin ibada, abu ne wanda ba zai shiga ba ƙarƙashin biɗa ko sunna, sai dai ya shiga ƙarƙashin ja'iz ko gairu ja'iz. Wannan kuma wani babi ne daban, ba ibada ba ne ba. Idan mutum ya sha Panadol, ibada yi? Ja'izi ne ko rashin ja'izi? An ce idan ka sha rubutun sha ga ladan da za a baka, ko wanda suka ce ya halatta a sha? Ibada kuma ana yin ta dan me? Dan lada. Rubutun sha kuma ba ibada ba ne ba, abu ne wanda yake shiga ƙarƙashin ababai waɗanda suke al'adat, a al'adance ɗan adam zai yi amfani da su. To duk abin da zaka yi amfani da shi a bukatuwanka ta yau da gobe, to shi nan gurin sai dai ka binciki shin shari'a ta yi ta haramta ko ta halatta, ko ya zama halal ko ya zama haram, ko ya zanto yana tsakiya, ja'izi, in na ga dama in yi, in na ga dama in bari. To shi a nan fa yake a ɓangaren ja'izi yake, ko dai a ce ja'izi ko a ce gairu ja'iz, a nan gurin yake, amma ba ya shiga ƙarƙashin ko sunna ko biɗa. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To don saboda haka duk dai inda aka je aka dawo, ko dai ya zama ja'izi ko ya zama gairu ja'iz. Wanda dalilan shari'a suka nuna yi. Abin da nake so jama'a, har kullum dalilin kawo wannan littafi har mu karanta ko kawo littattafai mu karanta, dan mu san duk wanda zai magana yanzu ta fuskar ilimi, waɗansu malamai sun riga shi a da, ko mutum ya zanto mai ladabi dangane da malaman da suka gabace shi. Ko ya aka ce magana tana da asali a magabata na da, to sai kasance ka jinjina nauyinta. Ba lalle ba ne ka ɗauke ta kai aiki da ita, amma kar ka faɗi bakar magana ga wanda ya faɗi wannan magana. Shine abin da muke so mu kai gare shi. Ba lalle ba ne ka yi aiki da ita, ta iya yiwa magabata su ba da fatawa da ta saba wa zahirin Qur'ani. A irin wannan hali cewa aka yi ka faɗa musu bakar magana, wannan fa kuskure ne ɗaya, in ma ya tabbata kuskure a cikin tekun ayyukansu na daidai. To dan saboda haka wannan dai shine maganganun malamai akan wannan matsala. Su Sheikh bin Baz suna ganin al'aula tarkuhu, mafi dacewa barin rubutun sha, mafi dacewa, dan shi an yi saɓani a kansa, amma addu'a ba saɓani wajen halaccinta, tofi ba saɓani wajen halaccinsa. Duk abin da yake ba saɓani wajen halaccinsa ba daidai yake ba da wanda an yi saɓani, waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta ba. A irin wannan hali sai ka yi aiki da hadisin Annabi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Sai ka yi aiki da ka'idar innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Wa khalas, intaha.